Kana motsawa zan fasa maka kai.
Gaskiya Fariza ke azzaluma ce, babu shakka ke muguwa ce, kuma kin cancanci kowanne irin hukunci.
Hankalina a tashe yake, zuciyata tana zafi. Wallahi ban taɓa tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan.
Ba na sa abu a raina na kasa yin shi. Duk abin da na sa wa raina sai na cin masa.
Ina so ki harbe shi. Idan baki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗan kunama ne. Eh?
When we tell lies, beauty becomes our obstacles. Fariza, she has tried to defend herself. Crisis day in, day out.
Malama Fariza, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar da niyya.
Kuskure ne na kashe Aiman so 100 akan abin da ya aikata?
Idan junan ki sammako, wasu sun riga ki kwana. Duk kuma wanda ya riga ki kwana, to zai riga ki tashi.
Ni fa kuɗi na zo nema Farida. Dole sai kin daina ɓoye min komai.
Anya ku kana cikin hankalinka?
Na fahimci a rayuwarki babu abin da yake gaban ki fiye da kuɗi.
Sultan Film Factory presents Fariza.
Kai kaɗai na zaɓa, maganin ciwona, damuwa ta raina, za ka san ba ta zama.
Ki kaɗai na zaɓa, maganin ciwona, damuwa ta raina, za ki san ba ta zama.
Wai haƙuri ka daure, wata rana kai za ka sha romo. Na ga asara ga mai gudu, wai shi sai ya riƙo zomo. Nasara na kama, bana yin nadama, soyayya mai kima, ita ce na kama. Ga ajiya ka adana mini sirrin soyayya.
Fariza.
Wallahi yadda ka ci mutunci na, wallahi sai an ci mutuncinka.
Kuma ba ni da hannu a kisan Abdulhamid Haruna.
Yau tsawon wata ɗaya kenan da batan mahaifina na kawo musu ƙara, amma har yanzu babu wani abu da kuke a kai.
Ko nawa kake so zan baka? Ni kuɗi ba matsalata bane, sirri na shine matsalata.
Inda kan kuɗi ne ba abin da Sultan ba zai aikata ba.
Dakata.
Fariza. He was only carrying the gun to defend himself. She was caught in the middle of crisis. Produced by Kamsu Sinati. Executive Producer Sultan Abdulrazak.
Na rasa yacce zan yi ne. Wanda nake so shi yake ƙoƙarin kashe ni. ASP, yanzu dan na aikata haka daidai ne ko ba daidai bane ba?
Daidai kika aikata.
Fariza. From the director Hassan Giggs.
Ranka daɗe audigara.
Kai, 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 kai! Ba na son wannan sunan da ne yanzu ko ka kira ni da kaftin ko ka kira ni da Samanja.
Sultan Film Factory.
Su ne a wannan karan suka zo muku da wani sabon salo. Samanja!
Mijina na farko mai anguwan garin nan ne. Mijina na biyu ɗan kasuwa ne. Mijina na uku sarkin noma. Na huɗu kansila wanda na san akwai gari a hannunsa. Kawai sai zan auri miji na biyar, kawai sai rasa zan aura sai kai. To kai kuma a wasu waye kenan?
Babu wani wanda ya isa in ya ɗaga yatsa idan dai ina ganin kowa shi ina tabbatar miki zan kashe kowa waye ah dan halaka ki abbatu kin gaishe kin gaishe kin gaishe kin gaishe kin gaishe.
Samanja! Samanja!
Ya kai.
Ya gaura mun mare zuwan gida duk wanda zai ɗauka mun
Ya mare ki.
Rugu-rugu zan mar.
Ka tafi.
In mukurkushe shi.
Na sani.
In mai tuɓus-tuɓus.
So nake in gani a gabana.
A'a, shiga ciki Talatu. Ki rufe ƙofa, ki tabbatar kuma baki leƙo ba. Yawwa. Tunda na samu kin shiga gida, bari lallaɓa je in ba su haƙuri. Don ina ganin haka ne zai fi sauƙi.
Samanja!
Tsallaka ta. Yan fita. Ɗaya. To je kada ka waje turo maka ita.
A nan nake son mu yi magana da ita.
To shikenan, bari in kawo maka ita.
Ba zan taɓa daina son ki ba. Har sai kin fahimci soyayyar da nake miki ta gaskiya ce.
Wayo na shiga uku wallahi na tsane shi wallahi ba na san shi.
Samanja! Samanja!
Duka bugun numfashi san ki ne ke da duwa zo ki min rarrashi raina ya bar yankunci.
Duka bugun numfashi son ka ne ke da duwa zo ka min rarrashi raina ya bar yankunci.
Yau za a sha tusa a falon mai gari.
Ba za a faɗa ba. Ka damfaro mana tusa ka ce a ce alhamdulillah an kya faɗa. Kai ma.
Gyara. Gyara. Gyara lafiya.
Ai baka sani ba. Ta tuwo na tare ta yunƙuro na dafe ta zaburo na tare tana zuwa kan boda sai ta but sai ta fice wallahi. Ƙarya kike wallahi.
Samanja! Samanja! Shiryawa Abba Bugawa, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory, mataimakin mai bada umarni Kamsu Sumati.
La ila. Waye wannan? Bosho, me kake yi a nan? Wallahi sai ka kwashi.
Na ajiye, wai me yake faruwa ne?
Bosho ne zurin gidanmu ya mana kashi.
Kashi? Wallahi kashi ne. Kai, ka rasa inda za ka yi ma wannan kashi sai a soran gidanmu. Tsuguna ka cinye shi. Ba za ka tsuguna ka cinye shi ba.
Ba da umarni Husaini Ali Muhammad. Samanja! Samanja!
Emuri Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira
Ya. Zaki?
Alhajin Allah. Ai aiki ya riga ya yi, kuma an yi aiki successfully, babu wani wanda aka kashe. Kuma abin da ya ban mamaki, ko kwandala ba ta ba kuɗin ba, yadda suke dai haka da kuɗin nan suke.
Ai zaki, na san za a same su dama. Saboda waɗanda suka bani bayanan cewa kuɗin na nan, a nan suke aiki. Ka san yanzu dole ya zama da cewa ka raba hannaye, ka watsa hannaye, duk irin waɗannan hukumomin da ma'aikatan ya zama na cewa kana da wakilai waɗanda za su rinka sanar da kai abin da yake faruwa. Wannan abu ya yi kyau, an ci nasara. Abin da ya kamata, ka je gobe zan zauna mai lissafi sai na ga nawa ne ya zama na kasanku da kai da yaran, sai a haɗu sai a baku sai ku raba.
Eh, gaskiya ne Alhaji, dan ka san yara sun ƙagu saboda an jima ba a fita aiki ba. Gaba ɗayansu suna son kowa ya ɗan ji shi da eh ya ne.
Ku sha kurminku, ba ka ma san wani abu da nake shirya muku ba. Kwanan nan dole za mu ruɓanya fitar aikin. Akwai bayanan da nake jira ne daga wasu hukumomi. Za a kai kuɗin fansho da nasu da na sauran mutane. Akwai wanda ma aka ce za a yi wa ariya, su nake ne sai a kwashe su gaba ki ɗaya. Makamai zan canja muku ai.
Alhajin Allah. Wallahi ka kwana biyu gaba ɗaya bindigogin mu ba sabis, muna son mu ɗan yi musu sabis wallahi.
Eh, wannan kar ka damu. Na zamani za a kawo muku sababbi.
Allah ya ƙara lafiya.
Irin wanda aka yi ƙasar nan ba a yi amfani da aka kawo mana su.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi kar ka damu.
Allah ya ƙara lafiya Alhaji.
Ba wani abu.
Sai dai kuma Alhaji, ina da wata magana da tuntunan nan nake so in maka ita. Kuma wallahi na kasa dai irin ina son yi magana. Wallahi ina bala'in son ummi.
Na.
Wallahi ina bala'in son ummi. Ummi ya ba ai gurin ka.
Zaki, yanzu sau nawa zan gaya maka cewa ka daina shan ƙwaya ta yi maka oba in za ka fita aiki. Ka daina shan ƙwayoyi da Allah.
Alhaji, wallahi ban sha komai ba. Ai idan aka ce na sha wani abu ko wannan saƙon ba zan kama ba, sai dai in turo aka. Saboda in na tashi in dai ni zan kawo ma, sai kowa ya gane wanda ya zo gidanka.
A ƙarya kake. Wannan magana da kake faɗa wata ran fa in ka zo fa zagi na za ka yi. Idan ba aikin ƙwaya ba, ina kai ina kaga waye kai?
Ban sani ba sai ka faɗa.
Ɓarawo ne kai.
To Alhaji, kai fa?
Ni mutum ne mai mutunci, mai daraja, mai kima. Ta ya za a yi mai mutunci, mai daraja, mai kima ya zama sirikin ɓarawo?
Alhaji, duk abin da muke yi, duk abin da nake yi, waye yake sani? Waye yake yin, waye koya mun? Ha, kai me sunanka to? In dai ni suna na Barau, kai me sunanka?
To ai kai kake kallo na haka zaki. A idon jama'a kuma ni waye? Mutum ne mai mutunci. Kai fa kake zuwa za ka ce za a buɗe makarantar Islamiyya. Mu muke zuwa saukar karatun Alƙur'ani. Idan makabarta ta ruguje ko ta rushe, mu muke zuwa a gaba. Mu ake sa mu ne masu ta yaya za ana ganina da mutunci da kima? Kai kuma ina kallon ka a matsayin ɓarawo, ɗan fashi da makami da sauran yin abubuwa na abun nan ɗauka an haɗa jini na da kai. Ai ba zai yiwu ba.
Shikenan.
Yauwa, ‘yata zan ba ta mutum ne mai kima, mai daraja, mai mutunci, mai sana'a ingantacciya, karɓaɓɓiya a cikin al'umma.
Gaskiya.
Ina so in gaya maka wannan tunani naka ka kawar da shi.
Shikenan.
Yauwa, ka ɗauke idanunka daga kan ‘yata. Babu kai ba ita, ba alaƙa, ba wani abun nan. Ka ji ko?
Shikenan.
Yauwa, abin da nake so kenan. Yauwa, kuma magana da kake cewa na ɗauko ku ne? Ko da na tsintsinto ku na zo na baku sana'a ban taimaka muku ba. Taimaka muku na ai. Muke ci da kanmu, muke rufa mu kanmu asiri. Shine. Zaki, zo. Babu kai babu ‘yata. Saboda haka ka je ka nemi daidai kai, amma ba zan haɗa jini da kai ba.
Ka gane? Kar in sake jin wannan magana. Kar kuma in sake tunani ga tunanin cewa ma kallo ma makamancin irin wannan tsakaninka da 'yata. 'Yata ba tsaranka ba ce. Ka gane? Ka tsaya a matsayinka. Akan me?
Shikenan.
In ba aikin ƙwaya ba, wai zai wani tsoron zance haka. Ka je ka nemi da Allah kar in sake jin wannan zance.
Haƙuri.
Allah sake.
Barkanki da wannan lokaci.
Wane ne?
Na san baki gane mai magana ba. Ni ba bako ba ne a gidanku. Ni ne babban yaron mahaifinki. Amma yanzu na san kin gane da wanda yake magana ko?
Zaki?
Ƙwarai kuwa, ni ne. Na san zaki mamakin abin da yake yasa na kira ki. To amma ba abin mamaki ba ne. Ummi, na daɗe ina matuƙar begenki a cikin zuciyata. Ummi, na rantse da sarkin da yake busan numfashi, na daɗe ina son ki. Shi sa na kasa yadda zan yi furta miki wannan abun. Amma yau nake son fitar da abin da yake cikin zuciyata. Shi yasa na kira ki dan in gaya miki.
Ka san ko ban yi magana ba, ka san amsar da zan baka ai. Ba na son ka, kuma har abada ba zan taɓa son ka ba. Sannan na tsane ka fiye da duk yadda zan sanar da kai. Sannan ina son wannan ya zama lokaci na ƙarshe da zaka sake kira na a waya.
Kada ki kashe min waya Ummi, kada ki kashe min waya. Dan Allah, dan Allah ki tsaya. Ki tsaya Ummi. Ki saurare ni, fata na ina son ki saurare ni. Ummi, ki saurare ni, ki ji abin da zan gaya miki. Na san za ki daɗe ba ki fahimce ni ba, amma idan aka bi abin a hankali, wata rana za ki fahimce ni. Har ki gane inda na dosa. Ummi, ki dakata ki bi abin a sannu, a hankali za ki fahimce ni. In kika fahimce ni za ki gane waye ni.
Idan har kana tunanin akwai abin da za ka furta min saboda in so ka, to ka yaudar kanka. Sabida ba na son ka, ba na ƙaunar ka, na tsane ka.
Ummi! Wallahi sai Ummi ta faɗa cikin tarko na. Yadda nake ji a raina, yadda na ji akan soyayya, wallahi ita ma sai ta ji. Amma da Allah, wai aka damun soyayyar ma, soyayya haka take, haka ma rayuwa take akan mace. Dan ba sai na nuna wa Ummi ni zaki ni. Amma da Allah.
Domin na san idan na sanar da mahaifina zai ɗauki mugun mataki akan abin da zan sanar da shi. To amma kuma sai na fara shaida ma mahaifiyata domin na fi kusanci da ita.
Kai Asma'u, wallahi baki da dama, kin dai ganni nan. Wallahi jira nake kin ga a gama abinci. Ina zuwa, ina zuwa zan kira ki Asma'u. Menene?
Umma ina so na bar gidan nan. Ni ki bar ni kawai na tafi ko wajen 'yan uwanki ne na zauna.
Me aka miki? Na miki wani abu ne? Ko an miki wani abu a gidan Ummi?
Mi, umma, Wallahi Zaki ne, ba na so yana mun magana. Duk lokacin da ya shigo gidan nan sai ya mun magana. Yanzu mata kai shi har idan ya gani a waje sai ya mun magana, kuma na tsani ya mun magana, umma.
Wai wane Zaki? Zaki yaron Alhaji? To me yasa tuntuni baki faɗa min ba? Da kika san haka yana faruwa, ai sai ki faɗa min. Ki ga zan ɗauki mataki ko ba zan ɗauka ba. Yanzu kin sani, ki yi haƙuri Ummi. Ki yi haƙuri, zan samu ma'aikinki na faɗa mishi. Idan zai ɗauki mataki ya ɗauka, idan ba zai ɗauka ba ni zan ɗauki mataki da kaina. Kar ki je ko ina, kin ji? Ki daina kuka, kar ki je ko ina.
To ina jin ki. Menene to yanzu?
Ya kamata ka yi magana wa'annan 'yan iskan yaran naka da suke shigowa cikin gidan nan. Ka yi musu magana, su fita daga sabgan 'yata. Akan meye ne, saboda meye ne zai dinga takura mata? Ya kamata ka ɗauki mataki a kai, idan kai ba za ka ɗauka ba, wallahi tallahi ni zan ɗauka, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Ni ki tsaya kina ta maganganun ki nan ki bambamu me wai waye ne tukunna a cikin yaran?
Zaki mana, Zaki ya sa yarinya a gaba yana bibiyar ta har tana ikirarin za ta bar gidan mahaifinta ta koma wani waje da zama.
Zaki.
Zakin.
Yanzu yaron nan duk maganar da na masa da jan kunnen da na masa kan cewar ya fita daga sabgar yarinyar nan bai fita ba?
To gashi nan.
Bai fita ba? To lalle ku zai haɗu da fushina. Zai haɗu da fushina kuwa.
Ya kamata, saboda ita zuciya ba ta da kashi. Shi namiji ne ita mace, ya daina bibiyar ta. Ba na son abin da za su zo ya zo ya min abin kunya a cikin gida, wallahi ran kowa zai ɓaci a gidan nan.
Zai haɗu da fushina. Allah zai haɗu da fushina. A'a, maka magana?
Ko ma menene ai laifin ka ne? Ko menene kai ka jawo? Ka dinga barin garada kamar waɗannan suna shigowa cikin gida, ka san kana da yarinya budurwa a cikin gida?
Abin da ya sa muka kira wannan taron gaggawa, saboda akwai buƙatar wasu canje-canje da muke ganin cewa ya zama wajibi mu aiwatar da su domin a samu maslaha da kyakkyawan shugabanci a wannan tafiya. Mun fahimci waɗanda suke gudanar da wannan al'amura yanzu akwai ɗan wasu abubuwa da suke yawo a zukatansu. Muna ganin cewa akwai buƙatar mu taka musu birki domin mu ba nan muka karkata kawunanmu ba. Jagorancin wannan tafiya yanzu ya bar hannun Zaki daga yau, daga wannan magana kuma da nake yi. A sabon shugabanku wanda zai ja wannan tawaga mai aminci mai gaskiya shine Chaku.
Na gode Alhaji. Kai ne uganmu, kai kaɗai ne uga dama.
Yawwa. To, muna fata za ka karɓi wannan shugabanci ka riƙe jama'a ka da amana. Kuma wannan ya zame darasi ga kowannen cewa duk wanda muka fahimci cewa akwai wata gurɓatacciyar tunani a tattare da shi, to mu kowaye za mu kawar da shi a hanya mu ɗora harkar mu yadda ya kamata.
Yanzu ma mun gani Alhaji, Zaki ya zama kare.
Zaki,
Allah ya taimake ka.
Za ka ba da duk wasu kayayyaki na aiki da suke hannunka.
An gama ranka shi.
Za ka ba da makullan motoci, za ka ba da makullan gidan saukan baƙi, za ka ba da wayoyi da suke hannunka da sauran, da kuma duk da abin da ka sani a miƙa masa, da bindigu da kayan aiki a miƙa masa.
An gama ranka shi.
Ka kuma yi biyayya.
An gama ranka shi.
Ka san kai daga yanzu ɗaya daga cikin mambobi ne. Kai ba shugaba ba ne.
An gama ranka shi da.
Yawwa. An fahimta? To shi ke. Goyon baya.
Layi zaki. Mu ba yanzu oga muna tare da kai. Ba ruwanmu da wani juyin mulkin da Alhaji ya ma. Har yanzu sai abin da ka ci. Mu muna jona ba za mu wani ware ba.
Na san dalili. Taɓa cin zarafi na ba irin yadda ɗawon da ya ci zarafi na. Allah ya jarabce ni da sanarsa. Ina ta kunyarsa na kasa gaya masa. Kwata-kwata na kasa gaya masa. Dan ɗawon nan ranar da Allah ya sa na iya tumfaye bakina na karanta masa. Kawai gayan nan abin da zai yi. Ci mutunci na. Ya yayyaga ni abin da ɗa bai taɓa yi mun ko da hannun mutum ya nuna ni sai na sauke hannunsa ba a taɓa cin zarafi na ba irin abin da Alhaji ya yi.
Akan yarinya?
Kai ka san soyayya dan ya gaba, kai ka san yadda nake ji a cikin raina, kai ka ji yadda nake jin yarinyar nan a cikin in dan shiga gidan Alhaji ba ban ganta ba ko idan ina jin daɗi ka ce shege nake ba abin da nake kallo in ba wannan yarinyar ba.
Ya kaka muku zuwa.
Daga baya ita ma yarinyar nan na kira gina wannan a cikin wayata, na kira ta na kora mata yadda nake ji a raina. Ita ma the same thing abin da baban ta yi ita ma haka ta ci mutunci na.
Haba oga.
Cinye ta kawai zami.
Ya gata oga. Allah wallahi.
Kwantar da hankalinku. Kada ku sake ku nuna musu ba ma tare. Ko da yaushe aka yi abu, duk abin da aka yi ku nuna muna reta. Har san da zan cika burina, har lokacin da zan san kai inda nake son in je in kai. Saboda kuna nuna musu cewa kuna reta da ni ko, to tuntuni za su binciro mu. Kar ku sake.
Muna reta oga, ba magana wani warawa, reta muna tigeza kiza. Ba wani eh Allah wallahi kure mu muna reta ba wani warawa da za.
Kar ku sake, ku bi su a hankali a hankali har in kai inda nake buƙatar mu je.
Sai mu ware kawai, kowa ya kama hanyarsa.
Wallahi, wallahi sai na nuna wa yarinyar ni ɗa ne. Wai da ma haka soyayya take? Wai haka, wai ita daman macen ma haka mace take? Kai, kai.
Ku zauna. Akwai wasu bayanai da muka samu na cewa akwai wasu maƙudan kuɗaɗe da za a shigo da su kasuwar canji. Abin da nake so ku yi maza ku hanzarta a yi sauri a diran wa'annan kuɗaɗe a karɓe mana su kafin wata ƙungiya ta daban ta adawa ta riga ku. Kuma ina so a tabbatar da cewa an yi tsari yanda ba za a samu wata matsala ba a cikin wannan harka. Duk bayanan da muke buƙata, ko da yayin da kuke can ne, akwai wakilanmu waɗanda suke tanadar mana da bayanai na sirri. In akwai wani abu za su sanar da mu, kuma za mu gaggauta yi muku bayani. Wannan shi ne abin da nake so ku riƙa kuma ku sani.
An gama mai gida.
Ai babu wata matsala Alhaji.
Mu muka kasa, mu za mu kwashe.
Idan kun kwashe ku kawo, don ba kallon su za ku yi ba. Kwa iya tafiya, kai shugaban sai ka ɗan saurara.
Yaya sababbin mambobin naka na wannan tafiya taka na tawaga? Ina fata dai ba a samu matsala ba bayan shugabancin da ka karɓa ko?
Alhaji, insha Allah babu matsala. Domin kowannen sa ya min mubaya'a.
To, domin ni ba wanda nake ji kaman zaki. Kai hankali da zaki, shegen mutum ne. Na tabbata akwai wani abu da suke shiryawa a ƙasa. Ka lura.
Alhaji, kakka damu. Za mu sa ido a kansa sosai.
To ya dai kamata. Wannan aiki da za ka tafi bisa jagorancinka jarabawa ce a tattare da kai. Ka tabbatar an gudanar da duk tsari an kuma samu wa'annan kuɗaɗen. Ka ji abin da na ce ma ko?
Insha Allah Alhaji. Za ka yi farin ciki da abin da muka yi.
To shi kenan.
Gambo, kun san me yasa na kira ku? Ina son wannan aikin da za mu fita ya zama mana na ƙarshe da mu da waɗannan mutanen. Ina da wani abu guda biyu a cikin zuciyata. Na farko, ina son idan mun yi aikin nan, in an samu kuɗi za mu gudu da kuɗin. Idan mun gudu da kuɗin, shine zai zama mana tim ɗinmu za mu buɗe daban wanda zan jagoranci ku, kowa ya samu arzikin da zai taimaki kansa.
Yes.
Saboda babu abin da mutumin nan bai koya min ba, babu abin da ban sani ba. Kun yarda da wannan abu?
Yes.
Domin gudu da kuɗin sai mu ware mu dacin gashin kanmu a ƙarƙashin ikonka.
Gaskiya ne.
Kuma ga zaki yadda aka dama, wallahi yadda ka dama haka za mu sha wallahi, ko
Haka za a sha
Dole wannan.
an ƙi ko an so.
To idan mun kafa sabon tim ɗinmu, za mu yi yadda muke so, kuma za mu samu arziki, za mu raba kowa yadda kowa zai samu yadda ya dace ya samu, ba za a dinga san mana ba. Sannan ina da wani mission guda ɗaya. Yadda na rasa Ummi, ina son kowa ya rasa ta. Gambo, ina son a cinye ummi.
An gama.
Inconclusive.
Ƙurƙus.
Inconclusive.
Ummi ta mutu.
Wallahi sai mun cinye ta sosai.
An gama.
Ummi ta mutu.
Ƙurus.
Yaran baba su suka yi fashi a kasuwan canji da kaji ana faɗa. Sannan su suka harbe ɗan sanda suka tafi da gawarsa.
Me yasa suka tafi da gawar ɗan sanda?
Duk sanda kaga an yi fashi, an kashe wani ɗan sanda an tafi da gawarsa, hakan na nuna cewa ɗan sandan daga ciki ya san wanda ya yi wannan aika-aikan. Don haka suka harbe shi suka tafi da gawan, don gudun kar a kai shi asibiti ya farfaɗo ya tona musu asiri.
Amma har yanzu baki gaya min labarin yadda zuwanki gidana ya faru ba.
Bayan sun yi fashin ne, Zaki da waɗanda suke mara masa baya suka ɗauki mota, sannan suka saci kuɗin da suka yi suka tafi da shi. Sauran 'yan fashin da ke tare da Abbana suka dawo ba tare da kuɗin da suka yi fashi ba.
Kuna ina har suka zo suka ɗebi kuɗin kuma suka tafi da su? Kuna ina?
Ka haƙuri Alhaji. Ba mu yi tsammanin Lotus da Jarmai sun haɗa kai da shi ba. Zarginmu akan zaki ne kawai.
Zaki. Zaki.
Zaki. Wai ni zaki zai ma haka? Mutumin da tun yana ɗan ƙarami na rene shi bai san komai ba. Na koya masa dabaru da salo na cin amana, sata, Zamba cikin aminci, yaudara, kai har da kisan kai. Yau shi ne zai juyo ya ce zai sari hannun da ya bashi abinci. To bari in gaya muku. Tun yana ɗan ƙarami bai san komai ba, na mai da shi ƙaramin Iblis. Yau yana ganin ya girma, yayin da ya fahimci cewa na mai da shi kuntume mai Iblis, shi ne zai ce zai mun haka. To wallahi ku zama shaida ku uku. Zaki ya taro faɗan da ba zai iya ba, domin wallahi sai na ga bayansa.
Wannan haka yake. Alhaji, an riga mun riga mun rifta. Tun farko ba mu san suna da wannan ƙudurin ba. Da mun san ƙudurinsu haka yake, da ba mu bar kuɗin a hannun ɗaya daga cikinsu ba. Amma ka yi haƙuri, za mu yi maganinsu. Mu muka ɓata, mu za mu gyara. Za su gane kuma.
Da na sani ƙeya ce. Tun farko ya kamata ka wannan tunanin ba yanzu ba. Sha sha sha. Ku fita ku ban guri.
Gida ka yi haƙuri. Insha Allah za mu canja. Ka yi haƙuri.
Abba ya samu matsala da su Zaki, yanzu na biyo ta falo na ji suna magana. Shi kuma Zaki ya ɗibi tawagarsa, yanzu sun bar falon, yanzu sun tafi.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi Allah, Allah na gode maka. Allah ya ƙara watsa kansu. Daman duk tafiyar da babu Allah a ciki ƙarshen ta kenan.
Ni da ma abin da na je falo in sami Abba saboda ya ara min motarsa, kin san Umma na gaya miki za mu fita da Zara. Shine na je na same shi a fusace.
Ai idan tafiyan ya zama miki dole, ki kama hanya ko ki fita ki je ki hau a daidaita sauƙi. Domin inda ransa yake ɓacen nan, in kika yi wasa ke ma ranki zai ɓaci.
Gaskiya ni Umma tunda ba motar zan je in samu abin sauƙin shi. Yanzu kawai bari in je in shirya, wallahi Umma ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Dole ki ji, ki dawo lafiya. Allah kai ne abin godiya. Allah na gode maka, Allah ka sa ka da su shirya.
Zaki.
Kun haɗe ta kuwa?
Ga ta nan yanzu haka a gabanmu, tana jiran a daidaita sahu.
Ku bi sawunta ku ga inda za ta shiga. Kar ku bar mata a bakin titi.
Bai ba shakka tana gabanmu ina kallanta.
A sannan ne Allah ya bani sa'ar da na faɗa a cikin gidanka domin kar su kama ni. Sannan na neme ka daga kuɓutar da ni daga hannunsu. Har zuwa wannan lokacin abubuwa sun yi ta faruwa har zuwanka gidan nan.
Akwai abubuwan da ban san yadda aka yi suka faru ba, kuma baki gaya min yadda aka yi suka samu asali ba.
Duk labarin da na faɗa maka, menene da baka gane ba? Menene da ban sanar da kai ba? Menene ya ɓoye maka da ya shige maka duhu?
Kuma ban san yadda aka yi jami'an tsaro suka san da gawa a bayan motata ba, har suka zo suka kama ni.
Zaki da yaransa da suka ɓalle daga cikin tawagar mahaifina, su suka ɗauki gawan tun farko. Sannan wannan lokacin da Zaki ya turo yaransa don su kashe ni, kai kuma ka ɗauke ni a cikin motarka ka gudu da ni. Wannan lokacin ne suka kira shi suka sanar da shi abin da ake ciki. Shi kuma don ya saka ka a cikin matsala, shi yasa suka ɗauki wannan gawar ɗan sandan suka sa shi a bayan but ɗinka. Sannan suka kira jami'an tsaro suka sanar da su da akwai gawan ɗan sandan da aka kashe a ranar a bayan but ɗinka. Sannan suka sanar da jami'an tsaro da su tafi har gidanka su kamo ka.
To ke aka kika san jami'an tsaro sun kama ni bayan na rabu da ke a daren, kuma a washe gari kika sani?
Ƙawata Zara'u a unguwarku take. Da na kira ta na sanar da ita abubuwan da yake faruwa. Shine take sanar da ni da cewa ta ji raɗe-raɗin da cewa an kama ka kuma an tsinci gawa a bayan but ɗinka. Kuma jami'an tsaro sun zo sun tafi da kai. A wannan lokacin na san Zaki da yaransa sun shirya maka makirci.
A wannan daren da na ɗauke ki a motata, na kai ki dab da wani guri kika ce na sauke ki, na san dai nan gurin ba gidanku ba ne. To daga nan gurin kuma ina kika yi?
Ban san tsawon lokacin da suka daɗe suna bibiyata ba, har izuwa gidan su Zara'u da ke unguwarku. A wannan lokacin ne da na ga dare ya yi, nake ƙoƙarin da na koma gida. Take sanar da ni da in yi haƙura har yayanta ya dawo ya tafi da ni gida. Dare ya yi sosai, ina ƙoƙarin da na koma gida, na yanke shawarar zan tafi in samu adaidaita sahu. Inda na fito gidan su Zara'u, na ci karo da yaran Zaki da suke bibiyata. A washe gari ne na samu labarin duk abubuwan da suke faruwa. Na samu mahaifina kai tsaye na sanar da shi komai. Shi kuma mahaifina ya sa aka yi mai binciken abubuwan da suke faruwa. Aka sanar da shi cewa kana hannun jami'an tsaro da sunan ka aikata laifi. An samu gawa a bayan but ɗinka. A wannan lokacin ne mahaifina aka sanar da shi cewa a yau ma za a tafi da kai Abuja. A wannan lokacin ne Abbana ya sa yaran da suka rage masa a halin da ake ciki yanzu da su tafi su kuɓutar da kai daga hannun jami'an tsaro. Domin idan aka ci gaba da tsananin bincike akan abubuwan da suke faruwa, za a iya ganowa da cewa Abbana yana da hannun aika-aika da abubuwan da suke faruwa a wannan lokacin.
Idan dai har ina fahimtar ki, a lokacin da yaran mahaifinki suka zo za su ƙwace ni, shine kika biyo su kuka to tare?
Yaran babana ba su suka san ka ba, ni na san ka. Shi ya sa ma muka taho tare don ka gan mu tare da su.
A bayan mun sake haɗuwa da 'yan sanda, sanda suka biyo ni na gudu na shiga cikin daji, shine na je ƙauyen su Abu. To ya aka kika san ina can har kika zo kika ɗauko ni muka dawo tare?
Abbana ne ya bani ƙarfin gwiwa, sannan ya bani mota ya ce in tafi duk inda kake in taho da kai, domin baya so 'yan sanda su kama ka. Kamun nan dama na ɗauki alwashin cewa zan taimaka maka yadda ka taimaka min, domin na san idan na barka za ka shiga cikin wata matsala. Shi ya sa ma ka ga na yi wata shiga na ɓadda kama, na saka wannan kayan Fulani, na taho inda kake. A wannan lokacin da na same ka da baƙauyar da kuke ban kwana da ita.
Babu shakka yanzu kam na fahimci farkon abin da ya faru. To amma babban abin da ya ɗaure min kai yanzu ko kuma abin da ban sani ba shine ni yanzu menene makomata? Ina cikin gagarumin matsala. 'Yan sanda suna nema na ruwa a jallo, wanda kuma abin ya kai in tare da ban san inda zan sa kaina ba. Gaskiya ina ganin fa idan matsin ya matsi zan iya kai kaina ko mai ta fanjama fanjam.
Ba na so ka yi saurin yanke hukunci. Ina so ka bari sai ka haɗu da mahaifina. Domin kuwa ya shirya ko ta wani hanya ne ya ga ya fitar da kai daga cikin wannan matsalar da ka shiga, ko ta halin yaya ne.
To, Allah ya sa.
To, gaskiya kamar ban san kalmar da zan amfani da ita wajen gode maka ba. Bisa wannan ƙoƙari da kai na ceto 'yata. Kuma Hajiya, zan yi ƙoƙari duk yanda zan yi, duk inda zan shiga, na ga cewa an tsame ka daga wannan magana, wannan bibiyar da ake maka ko tuhuma ko neman da ake, an kashe maganar gaba ɗaya ta mutu an daina yin ta.
To amma yanzu Abba, ta ya za a kuɓutar da shi daga cikin zargin da ake mai akan abin da aka aikata? Kaga ba shi da hannu a cikin abin da aka aikata, kuma wallahi Abba ba ɓarawo ba ne. Ya kamata ka sanar da hukuma da su dakata bibiyar sa da suke yi.
Wannan kar ku damu.
Kar ku ɗaga hankalinku a kai, saboda mun riga mun yi magana da wani babban abokina ɗan siyasa ne, cewar akwai wani babban jami'i na ɗan sanda za a je gurinsa, za a yi magana, zan haɗa ku da shi. Ya duk abin da ya kamata a daina na maganar a daina, a kashe ta, a wuce gurin gabaki ɗaya. Mun riga mun yi wannan magana, wannan ba wani abin damuwa ba ne.
Alhaji, ba dai za a samu wata matsala ba ko? Kaga bai kamata a ce yaron nan ya mana abin alkhairi ba kuma mu saka mishi da rashin alkhairi ba.
A'a, menene zai faru? Ai ba abin da zai faru. Ai daman daɗinta dai tunda dai ba inda aka tafi da shi a nan ne, to ai ya zo da sauƙi. Kuma ya tabbatar min suna zuwa na haɗa sun duk abin da ya kamata a yi za a yi.
To shi kenan kamar, kada kuma a je a gama magana ka wuce ka manta da mu. Ya kamata a ce kana leƙowa ko ba komai a dinga gaisawa ko?
Shikenan insha Allah.
Allah ya yarda.
Na gode.
Allah ya albarka.
Ba komai. Insha Allah an riga an gama.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Goma.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Ka ji dai abin da na ce ko?
Eh, na ji.
Kuma bari.
Muradina hasken idona, tauraruwa a zuciya take na zaɓa.
Ni ma kai na zaɓa, ka taho gefe na, ga gun zauna masoyi. Ni alƙawar ba zan bar ka ba, komai tsanani wuya kana nan a zuciya.
So gaman jini shi sau haɗin rabu ne, soyayya ce na zo zan miki a bayyane. Ba ni guri a fadar ki in zaune, ki furtan kalmar da raina zai min daɗi. Tunda a ƙaunar ki da nisa ba ni jin kira, furta kalmar da za ta sa zuciya ta ta yi sanyi.
Eh, lallai ka iya soyayya, kana da daɗin zance. Zuciya ta ta zamta ka, in riƙe ta ka mallake. Dan bani da tamkar ka, a soyayya mashallake. Junan mu mun riƙe da amana kar mu farrake. Da ina son ka ƙaunar ka na saka zuciya. Inda kai ni na san bani shan wuya. Ni taka ce ƙaunar ka na mallake. Fili da zuciya je ka sanarwa iyaye mu yi aure.
Na ji na gani kan soyayya ba zan ki ba, dan akan san ki ni na shirya ba zan bar ki ba. Da niki kai ni inda kike so ki furtan ƙauna, dan a cikin rai san ki na so ba zan bar ki ba. Ke ce ta farko a 'yan mata sarauniya, kina naɗa sarauniyar 'yan mata. Ko me ki furta shi 'yan mata, ni miki alkawari ko ne ba zan ki in yi miki ba.
Kamal, na gode sosai. Amma da Allah ka yi haƙuri, na jefa rayuwarka a cikin matsala ko?
Kar ki damu. Ba laifin ki ba ne. Ke ma baki san hakan zai faru ba. Ba intentionally kika yi ba. Kawai ya faru ne.
Kuma wannan zai sa insha Allah har abada ba zan taɓa manta da halaccin da ka min a rayuwa ba.
Ni ma ba zan taɓa mantawa da wanda kika yi min ba. I'm really, really gonna miss you.
Yanzu tafiya za ka yi?
Zan tafi. Thank you.
Ko in zo mu tafi?
Zan dawo ai, zan dinga dawowa. Shikenan, bye. Miss you.
Wato, Kamalu, ka ga nan ko? Nan gidan gona nan kuma yawancin al'amura na da a nan nake gabatar da su. Karɓar baƙi da sauran wasu abubuwa.
To amma Alhaji, kai da kace za ka kai ni gurin abokinka ya taimaka min ya fitar da ni daga cikin wannan halin da nake ciki, ya za ka kawo ni nan gurin?
Ba wata maganar ɗan siyasa abokina, babu maganar wani babban jami'in 'yan sanda. Na kawo ka nan ne domin na kawar da hankalin iyalina daga kan wannan batu. Saboda kai a yanzu za ka zame min wani razani, wani tarnaƙi na cimma burina.
To Alhaji, mene maka? Ni da na taimaki ƴarka, duk taimakon da ne mata Alhaji, bai kamata ka saka min da wannan abun ba Alhaji.
Eh, na san da taimakon, amma gwara yanzu idan na kashe ka ka bar duniya, hankalina zai fi kwanciya. Zan taimaka maka ai, domin na da labarin mahaifiyarka ba ta da lafiya. Zan kai ta babban asibiti mai kyau. In Allah ya da kwananta a gaba sai ta samu lafiya. Waɗanda kuma suke ƙarƙashinka kake kula da su, zan yi musu tagomashin alkhairi.
To amma Alhaji, in har kana da zuciyar da zaka iya taimakawa ƴan uwana da waɗanda suke nawa.
Kai, rufan baki. Kana tunanin cewar an aka kama wannan gawar da ake neman ka yanzu aka yi maganar kama kan zancen bincike ba zai kawo kan 'yata ba? Idan i kawo kan 'yata kana nufin ba zai kai kan yarana ba? Idan i kai kan yarana kana tunanin cewa ba zai dawo kaina ba? To kafin in tozarta in ci mutunci na, gwara ka bar ba duniyar shikenan zancen ya mutu. Abin da nake so da kai, a ina ka fi so na harbe ka cikin sauƙi?
Tabbas kai mugun mutum ne Alhaji. Babu shakka kai mugun mutum ne. Amma ina so ka sani cewa ko da ka kashe ni, ko da ka kashe ni, ƴar taka da kake magana a kanta, ita ce za ta tona ma asiri, domin za ta tabbatar da cewa kai ne wanda kai silan mutuwata.
Na san ko da za ta zargi cewar ni na ɓatar da kai, ba zan ɗau lokaci ba wajen shafe ka daga cikin zuciyarta, domin zan ɗauke ta in fitar da ita in kai ta can wata ƙasa cikin ɗan lokaci kaɗan ne ta manta da kai. Gyara ga mun isauri kar ka ɓata min lokaci, a ina kake so na harbe ka? Nan ka fi zaɓa? Gyara ka gyara na ce, gyara. Mutumin banza mutum ne. Zan bari ne ka tona min asiri? Kara.
Drop the gun. I said drop the gun. Move aside. Take him. I said take him.
Kai? Kai ne za ka ci mutunci na? Ka tona min asiri ka ci amana ta ka kawo min alawa cikin gurin gona ta?
Da ka yadda zaki ya zama sarkinka, duk da haka ba ta faru ba.
Shut up. Take him.
Amma shi ne ka ɗauko su saboda ba duk abin ina rago mutanen suke.
Duk hukuma ta kama shi.
Hey, shut up. Alhaji, ba na son wannan surutan naka. I said take him. Zo ka tafi da shi. Okay. Move!
Hey, hold on, hold on. Alhaji Mati. Alhaji Mati, I remember. Irin gemun ka shine irin gemun mutanen da nake buƙata. Akuya akuya baya barin gemu kafin a shiga sani.
Make sure that an mai aski.
Okay, sir.
Waya mu side. Muje.
Kai. Muje. Ah, zo mu ci, mu ci. Mu tafi. Ka fara bindiga a kansa.
Bayan 'yan fashin sun tabbatar da hukumar 'yan sanda Kamal ba mai laifi ba ne kuma baya ɗaya daga cikinsu. Kamal ya tsinci kansa ne a cikin tsaka mai wuya tun daga lokacin da ya taimaka wa 'yan gidan Alhaji Mati, wato madugun 'yan fashin. Bangaren labaran nishadi kuma mun samu labari jarumi Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu sun shirya a gurin wani fati da suka je jiya.
Sarki Kamal, mun ɗauki alhakinsa, ashe bai aikata wannan laifin ba.
Na shiga uku na lalace Umma, na shiga uku.
Wani kin shiga uku? Tashi zaki ki koma gidan mijinki. Mun gama yaɗa shi a gari muna tayi da shi akan cewa ya aikata wannan laifi. Kafin mutane su fara fargama su ce za su dinga zagin mu kuma.
Umma, ni na je gidan yanzu da wani irin ido zan je in kalle kamar in ce gani na dawo? Bayan duk cin mutunci da na mishi a garin nan, babu irin zagin shi inda ban yi ba, layi layi titi titi, na shiga.
Hakan nan da idan da zaki kalle shi ki koma ki je ki bashi haƙuri, shi yafi sauƙi kafin ma wasu su ankara su gane cewa ga halin da ake ciki. Ki tashi ki koma gidanki.
Umma, ai ni tuntuni ido na ya makance. Na riga na makance Umma, wallahi ba inda idan zan in kalla kamar in ce gani na dawo Umma, wayyo Allah na. Wallahi babu irin zagi da cin mutuncin da ban mishi ba, layi layi titi titi, wayyo Allah na.
Mun aikata abin kunya gaskiya. Tashi ki tafi, ba zama zaki ba, tashi ki tafi gidanki.
Ka yarda na san ka zuci da fili, kuma ba domin fansa ba, ba dan ka iya zance ba. In dai ka aminta ne ce tauraruwar ka, ka bani dama.
To ni ma ba zan karyata ƙauna ba, ban ce ban san yarda ba, ba dan ɗaukar fansa ba. Amma na kasa gane cikin kuwa ce jaruma.
Juyo ka kalle ni na ya ado na duka adoninka ne. Kullum ina tantamar yaushe ne za ka karɓe ni ne. Ka bani dama don ka ga dukan sirri na na bayyane. Ka amince zan kai ka gida don gaida abbanmu ne ma.
Kina bayanai ji nake ta makarkece ni zahirinki, zuciyata sai in sa yarda da tunanin mallakinki. To amma wani sashi na na ce min kar na biki, dan ban san ta da wasu ma.
A duniyar nan babu wadda ta kai na soyayyarka, kana kishinka. Kuma ba wata wadda nake jin zan ya kawowa ajiyarka.
Ma kin bayyana na ki ma dolan bayyana nau. In kin ce min ya san ki a zuciya sai in ce miki lau. To ki bi na san idan sa'ar ki ta cin mini zanabi ni ma.
Dama ana buɗe zuci a kalla abin da duka ke cikinta. Daban da bakin furta sai dai in aje a gabanka. Don Allah kai lamanin so ko dai ni guda ne in ganka. Mai son kashi zana so kana in dinga mai hidima.
Soyayyar ki tana raina kullum da duwa take. Na farka bacci na nazarin ki zuwa yake. Amma duk da hakan na san soyayya sa'a ce, don haka bani ba yarda.
Waye ne? Ya ga kika san na dawo?
A labarai na gani. Kamal, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Na san na maka laifi. Na san na yi zargin ka akan abin da baka aikata ba. Wallahi zuciya ce kawai ta ɗibe ni. Na kasa tsayawa in yi bincike. Da Allah dan Annabi ka yafe mu.
Shikenan. Me haka? Ya isa haka, ya isa haka. Ya isa, ya isa. Dama shine abin da ya kamata a ce mutum ya yi. Kafin ka aikata abu, za ka tsaya ka yi tunani a kansa. Ba sai mutum ya aikata ya zo yana da na sani mara amfani. Kin gani ai irin matsalar da take faruwa. Kin gama zuwa kin faɗi maganganu marasa daɗi a kaina, kin ce kaza, kin ce kaza, kuma gashi kin kwaso jiki yanzu ba kunya ba tsoron Allah ki. Shikenan. Duk maganganun da kika je kika faɗa ɗin da abin da kika ce ni ɗin kaza ne, ni kaza ne. Yanzu duk wanda kika je kika gaya wa ɗin za su ce to ai ita ma haka ce tun daga shi ta koma gunsa. Shi yasa ake so mutum ya aiki da hankali kafin abu ya faru. Sai ka lissafa to in ya faru me zai, in na yi kaza me zai faru. Haka ya kamata mutum ya nemi. Shikenan. Na yafe miki. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Amin. Na gode.
Shikenan, ki daina kuka, ya isa. Taso. Aje jakar. Taso. To a hankali. To mana. To zauna.
Zauna zauna matata zauna nira cikar burina ni na yi dace ke da aure.
Zauna zauna mijina zauna nira cikar burina ni dai na ce kai ne aure.
Farin ciki na same shi tun da na yau aure, domin na yi dace da kalar mata ta rufe kyaure, mai kunya ce mai sauke dukan haƙƙin aure, mai tsafta ce komai na tafi space a tare. Matso gefe na ban so mi yi ware.
Kasance mafarin ƙauna, yarda igiya ce mai ɗaure alaƙar juna. Dai nasara ce, haƙuri ke kore ɓarna. Na gaba ki da wasa ko ta fannin addini ma. Aljannar ki na buɗe kafar ki shigewa, ni ma ki taya ni haƙi na ki ne saukewa.
Ni na yarda kai ne fitilata, rayuwata duka a gidan ka na gamata. Idan ka samu ka bani zaririta, in kuma rashin ne yana cikin kadarata. Duk sirrinka ni zan alkinta, ka sani a ranka ka bani gurin zaunawa.
Aha, ado ne fa na mamajo. Kin mata, eh, ni fa akan mace fa duk masifar da zan shiga da haɗarin da zan shiga, in dai mace ce wallahi sai na shiga.
Ado na Mamajo, Ado na Mamajo. Rusuni Mubi da haɗin gwiwar AU Mafaras ke gabatar da shahararren fim ɗin nan Ado na Mamajo, Ado na Mamajo, Ado na Mamajo.
Ni za ka keta?
Na ke ni za ni to in baka ka keta nawa haddin?
A to ai taimako ne ba ɗora mata fa kayan
Ni ba za ka taimaka min ba? Duk marasa ƙarfin da suke duniya sai matata ka gani?
Kai! Kana da matsala.
Duk ƙauyen nan ban ga mace da ta kai ki dire. Dubi kyau ku Allah, dubi wani tsayuwa da kike.
Lafiya? Lafiya? Kai baka san Allah ya hana kallon mata wani wani? A ni fa ina da shi. Da ka kalle ta gwara kamar. A to ai gaskiya ne.
Ado na Mamajo.
Ado da maza ga ado na mamajo, ado da maza ga ado na mamajo.
Hamza ina da kishi, shi kishi a aure, asali ya samo shi rayuwa ta aure, ni ba zan saki ba.
Kin ga nan gurin kamar wannan lokacin gobe sai ki zo ki same ni. In ma ban fita dan jira ka kai zan ma riga ki ma zuwa kin ji. Na gode Indo. Indo do Indo Indo kai.
Wannan saurayi ki riƙe shi gam. Ki riƙe mana shi katakam.
Na zama musu ciwon ido sai haƙuri ba yadda za su yi.
Wannan sabon salon tallan tsire ne har sai an sha gaban mutum sannan za a yi mishi talla?
Ko babu kuɗi, ni na san yadda za mu yi mu fanshi.
Gwara ka je ka ɗauko tabarma in ka fito sai ita.
Ado na Mamajo. Ɗaukar nauyi Ibrahim Hare Zurot. Mataimakin darakta Malam Zax, wanda ya shirya shirin Bashir Mandi Brigade.
Sai na amince maka da maka ke kace ka hada samun fitina a cikin gidana.
Allah Allah, ni fa matar aure tana hawa babu ina nake cewa ba ni nan baki.
Allah ya shiga tsakanin nagar da
Kuma Allah ya kai da mu ga harawa.
Wace harawa ke? A kan me dan me yasa kake bi ta jikin katangar ban ɗakin gidana?
Ado na Mamajo, wanda ya bada umarni Ali Sini.